Ba shi kenan ba kawai. Ran nan uwan nan sai ta waye gari ta ce sa kayanka, ta ɗauko shi sai ga ta a Baghdad. Ba inda ta tsaya ta tambaya ka ce ga gidan Sidi Abdulkadir can jikan manzon Allah ne. Ta je ta sallama ta tarar da ɗakuna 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 guda 80 na sa mutane su faɗa Allah. Aka saka a can ka ci la ilaha illa katika katika katika. Sai ya ce koma can ka istighfari. In ta rasa ce koma can ka faɗi manzon Allah. Ta je ta tarar wani ɗakin mutum 30 ne, wani ɗakin mutum 20 ne. Ya fito suka gaisa, ta ce yaron nan na baka na ban mashi. Kullum magana ta kai ne, da an faɗe kamar sai haka. To ni na rasa duk abubuwan da yake gani. To ita mace ce ai, kaga ita bata san komai akan tafiyar ba. Ta ce to na baka shi, shehi kamar mun da shi kamar ka. Sai ce to za a yi ƙoƙari. Ta ɗauke shi isa shi a ɗaki. Ya ce to kai ta la ilaha illallah. Yayi sai yaron nan yayi yayi yayi. Sai ya ɗauko gurasa shi da Abdulkadir busasshiya.
Na'am.
Sai ya gutsura ta gida huɗu, sai ya bashi ɗaya ce ka rinka jika ta da ruwa da yawunka kana ci, kai ma haka kai haka yake ba su. Ka yi ne gurasar nan ƙwaya ɗaya daga cikin hudun nan ita za a baka. Yaro ya koɗe ya koje ne ya canja kala ya wani iri. Baba ta haka wani bi ta dawo. Ina shi aka ce yana ta shiga ta tadda shi da Abdulkadir da kaza a hannunsa ina ya ga cinya. Yayi mulmul ga kyalli.
La ilaha illallah. Eh.
Ta ce ina yaro yake? Ta ce suna can. Ta leƙa ta ga yaro ya bushe ya ƙoje ne da gurasa bushashe a ne. Ta fito shehi ya haka. Na ce zama kai kai ga ka shehi. Ka mulmule ɗa kuma duk ya zama ƙayo ƙayo. Sai ce kin ce mai da shi kamata.
Na'am.
In zai zama kamata sai ya bi wancan hanyar. Ba kai tsaye ake tafiya gun Allah ba sai ya irin wannan. To ai na kai kaza kake ci. Kawai dai tattara kashin sai zuba kwano. Ita ci kwano ce kun bi izini, ya ce kun bi izinin rabbi. Kazar ice miƙe da izini na. Sai ta ga an ɗago kwano. Ana tana ɗagowa dama kazar babba ce haka.
Na'am.
Sai ta kare ta tafi a kurki. Tana shiga akwai ƙwai guda biyar. Tana hawa sai suka kyankyashe. Sai kaza sai fur sai na uku ƴaƴan suka fita. Sai ta ce la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah.
Sai ƴaƴan suka ce Allah Allah. Sai ta ce Muhammadu Rasulullah. Suka ce aljeli waliyillah. To kai yanzu kan ɗanka ya zama wannan, wani ijtihadi za ka yi?
La ilaha Mun gode shi.
Ka daki ƙashin kaza i koma kaza. Kuma ta zo ta yi salati ta haɗa ka da manzo Allah.
Sallallahu.
Ta ce kai waliyin Allah ne.
Mun gode.
Haka ya zo cikin tafaril haɗa.
Na'am.
Karamomin Sidi Abdulkadir wasu ma ba su faɗi ba. Ai akwai karamar sa da ba za ka yi faɗi cikin mutane ba sai imu imu.
Eh.
Misali kana yi ina yi wallahi tura ma shi ka tura mishi.
Na'am.
To aka ne ai ko ba haka ba wani kansa ba zai ɗauka ba sai ma ya je magana da bai kamata ba.
Eh.
Ka san su waliyan nan haka suke.
Jari.
To kaga wannan bawan Allah ne.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Kaga ba za a bar su a baya ba don me sun kafa a faɗi Allah a faɗi manzon Allah. Abul Abbas Sha Mutum Tani radiyallahu anhu yayi karama ba an gaya ma ƙwaya ɗaya ya gajeriya.
Maulana ne. Na'am.
Yana da wani ma'aski. Ma'askin nan kullum zai shehi in yi wa shehi aski in yi ba shi ta a'a shehi a ba su ai mu kawai muna yi ne saboda kai jinin annabi ne. Ana nan ana nan rannan ma'askin nan ya haɗa kaya zai tafiya sai ga saƙon Abul Abbas. An ce ka zo ya shi Ahmad Tijani. Sai ce to Allah ku tsare ba a ji watakila yau zai ban ɗan abin zai haɗa guziri.
Na'am.
Ita yayi wasi da Abu Shehu Ahmad Tijani aski ya gyara masa. Ce to za mu tafi, ce to Allah saka da alheri. Allah biya bukatunka. Allah saka je lafiya ka da lafiya, ce amin. Shi za mu tafi. To kuɗin yake so a shi kuma yau ya ga bai taɓa ba shi ya karɓa ba.
Eh.
Sai to Allah kiyaye, Allah ya tsare, Allah kai ka lafiya, da ka lafiya. To ce sai mun gashe kuma yana tsaye a gun. Ai da tafiya za ka go?
Eh.
To kuɗin yake so a bashi.
Na'am.
Ƙarshen mu'amala sai ya tafi yana zuwa ce da wancan kawai a shi shi nan neman aski na so ban kuɗin nan ya hana ni kuɗi na. Sai ɗaya ya ce to ai kai ne. Suka hau kwale-kwale sai da aka je tsakiya sai ga igiyar ruwa ta to a guje. Ta yi sama da jirgin ta wuce cika shi. Suka yi tambal-tambal jirgin ya ɗan daidaita. Sai wanda ya ce Aka ne sai ce wallahi ina je Shehu nan fa da ne da shi ne fa. Kaga duk sadda ban kuɗi ba na karɓa, shi a zaton ba zan karɓa ba, ni kuma a gona zan karɓa. Aka ce to ya za a yi? Ce to ya za mu ko ba yanda za mu kama a tsakiyar ruwa, sai wannan yake kuma tasowa, wallahi da tara kice su ko te wani kwabo da te sama sai ta tsurar da su duk suka nutse su tara, su bi ne shi da abokinsa. Suka je dan jazira irin dan tsibirin nan. Ta kai su nan ta riƙe, sai wannan ya ce to yanzu ya za mu, wallahi ka janyo wallahi sai mu mutu. Yace ka mu ga mu da rai can mun baro can ba wannan ya san muna nan, wa'annan su ma sun mutu. Sai ce a wannan mutumin ina ma aski ina jin sai yanzu ina magana shi kadai. Daga nesa ake min magana yake amsa, ce ah to tunda ka san haka magana za ka yi masa. Ya zan mai ce ya sunan sai ce sunan sa Sheikh Ahmad Tijani ibn Muhammad. To shi za kwara kira. Ya miki a ce sai ce ya Tijani, ya Shehu Tijani a kawo mana ɗauki. Sai Tijani na gida sai ce Kabiru, ka san ɗansa biyu, Muhammadu Kabiru da Muhammadu Sakiru. Sai ce Kabiru waye a waje ne? Sai ce ba mu, ce ai ba kowa. Sai kuma ya Shehu Tijjani kama ɗauki, sai ya fito, sai ya ji cikin ruwan nan iska tana kama, sai da ya bakin ƙoramarsa. Ikan ruwan yan gobe mutane can nesa. Sai ya ɗauki tsakuwa ce bismillah ikara ta kar ta tafi akan ruwa. Tana zuwa ta yi wuro a gaban su. Sai ce ɗauko ta ce kan bata jani. To kaga ba kan ruwa ai kaga da haɗari. Sai ya ce kai ka faɗi wannan Shehu ba ta ɗauro taimakon ya kawo, suna taɓa sai ya ɗauko tsakuwar da ƙasan wajen. Kuma gun ba ƙasa. Ga hanya nan tsiririya. Sai ce to ka san yadda za a yi shehun nan ne turo da abin wannan hanyar mu bita. Sai ce kan mu ne, sai ce to kai tsaya kawai sai yawo. Da ya ga ya hau yana tafiya kan ruwan sai biyo shi. Suna sauri fatal fatal suna ƙetare akan sai ba da ruwan shi ya ce shi ya mana afuwa, sai ya ce wani abu aka yi aka yi, sai ce wallahi shi kaji kaji kaji. Shi wata jan sai haka bakin ƙoramar da ya haka sai ga dinariya tana bullowa ƙasa. Idan kota sai danka masa. Ya ce talauci daga yau ba kai bashi. Ya bashi, ya ce za ku tafi ne? Ya ce hashe ai tafiyan ma mu yanzu. Ta fita daga ranmu. Ya ce a'a za ku je. Ya mutu jani ballo itace ya yi ɗan kurkur ɗan kwale-kwale. Sai ce ɗayan kawo nan kai ba hauna. Sai ce ka kai su gaba bismillah sai ya tura su. Haba ba tafiya ake. Kowa ya riƙe kowa sai ake cewa shi. To Allah ya mu dace an kare. To kaga ɗan uwa wa'annan bayan Allah ne. Ba za a bar Inyas ba, dole a bar Inyas ko kalma ɗaya ce ta mu da Shehu Ibrahim Inyass. Shi kuma a gurguje abin da ya ɗauka nasa abu ɗaya ne. Wayannan bayan Allah duk wanda zai rinka zagin su wallahi ba zai cika da imani ba.
Gaskiya ne.
Ko ai me suka yi ma? Kawai dan sun ce suna son Allah da Annabi sai kuma kai ka tira musu me suka yi ma? In an ce me suka yi ma ba ka da hujjar da zaka fito a littafi ka ce ga abin da suka yi babu. Kuma kullum abin da ake su hujjat Al-Qur'an hujjatul laka aw alayka. Ka riƙe Qur'ani hujja akan ko zan hujja akan ka ka sani baka yi aiki da shi ba. Kawai dan wani bawan Allah ya balle a duniya, duniya tana yi da shi. Tunda an ka kalli Shehu Ibrahim Nyass, duk wannan masu yi maganganun ai ba san komai ba a kansa. Tun daga zamaninsa zuwa yau ba a samu malamin da yake da almajirai masana duk duniya kamar sa ba.
Babu.
Ba akwai? Duk jihar da kaje manyan malaman jihar almajiransa ne.
Gaskiya ne.
In akan mataki za su bi shi? Daukan mun Kano, duk gidan da yake a Kano, in bar da gida ɗaya, gidan Shehu Ma Nasiru shi ko dama ga bakatire ne. In bar da nan gidan duk wani malami dattijo a Kano dan Tijjaniya ne ko ɗan Shehu Ibrahim.
Gaskiya ne.
Dauki Shehu Ma Tijjaniya yan mota. Dan menene?
Tijjani ne.
Shehu a cikin kusanka sai ya ce wallahi in aka bari addini sai na dai da sabo.
La ilaha illallah.
Yace duk an ƙone Qur'ani an ƙone komai sai na rubuta shi sabo da hadisan.
Na'am.
Shehu a cikin wannan na sanka ba a yi man wasa ma shi a hanyarsa.
La ilaha illallah.
Batijjani ne Ibrahimi.
Na'am.
Shehu Ibrahim ke.
Gaskiya ne.
Shehu mai hula. Bayan Shehu Sani Kafunga. Shehu Malam Mudi Sarga.
Tijjani.
Ma Rabi ɗan tiki ba mu ba Isiyaka Rabi.
Tijjani.
Shi kansa Shehu Isiyaka Rabi. To duk irin waɗannan ka ɗauke su ɗaya ba duk tijjanawa ne.
Gaskiya ne.
Kuma manya ne in a ɓata yake na rantsi da Allah na ga hoton da shi Ibrahim ai Malam Tahir Bauchi.
Na'am.
Shi ma Dahiru Bauchi. Kaga dai yanzu a Kano a Najeriya ba kamar sa. Gashi da tito Gashi kuma Allah ya baiwa da ba kowa yau ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga wallahi da ya ga Shehu Ibrahim ba ya iya sa takalmi a ruwan Shehu Ibrahim. Sai da ya sa sa ne ya riƙe. In Shehu Ibrahim kalla sai haka. To yaya? Jahilai ne wa'annan? Duk almajiransa malamai ne. Ko ba haka ba ne? To in ka duba za ka cewa tun wa'annan bayan Allah kuma kai ba ta ma kai suke ba. Su sun riga sun gama, Allah ya musu albarka, sun tafi da albarkar su. In ka jingina da su sai ka samu albarka. In ka ce za ka zo ka zage su, sun tara almajiran da duk jihar da ka je, duk jihohin nan manyan shegunai shegunai shegunai, duk da ai a da ake tafiya. Yanzu ne ko su yan neman abinci suka shigo. Ai yan neman abinci ne ba su suka shigo su ce wannan kaza, har ma sai ake ganin ma ɗariƙan ma haka take ba haka take ba.
Gaskiya ne.
Ba haka take ba. In ka gani zai zaka duk wannan shirman da suke zuwa su yi, mutum kawai je koshi ya shiga ɗaki ya yi abubuwa ya wuto ce shine Allah, duk ƙarya suke. Yan tumasanci ne, fasikai ne, fajirai ne, ko ba a buƙatar irin wani.
Gaskiya ne.
Shi sa dole a fito a gaya mutum gaskiyar tafiya.
Na.
Tafiyar ba haka take ba.
Eh.
Wancan da suke duk ƙarya suke shi Ibrahim, wallahi ƙarya suke masa. Ka gani? Shi sa sai wani kawai sai ya karu da su, sai ga an sako a wannan abin ya take da suna ya gutsiriyar nan da kuke sa a waya.
Status.
TikTok ko? Allah sai ka ga mukiyin sai koma bayan yaron sai naɗe. Sai ce ga abun da shi koya musu shehu, sai a sako yaron ga hoton shi Ibrahim, sai a sako magana. Shi ko mukin ya ɓuya ma baya so a ga fuskarsa. Daga nan kuma wanda ya fahimta ba sai kuma ya kama zagin shi Ibrahim. To ta Allah ne fa'ida wannan. Malami kawai wanda ya balle ya ɗinke ya hargitsa duniya da san annabi, kuma ka ce shi za ka ƙi, kuma kai in ma ba ka san sa rabu da shi kawai, kai abin da zai kai ma ka je kai abin da za ka yi, ba shi kenan ba.
Gaskiya ne.
To na san dama duk wanda yake malami ne sai an ma hasada kowaye.
Eh.
To aka yi annabi ko ba yi annabi ba? To tun da aka yi manzo Allah ko za mu, amma abin da ake so kai dan sauƙi ka sassauta, kar ka je baka sani baka fada matsalar da baka zato. Ko ba haka ba? Yanzu mu nan karatu muke zuwa mu kunkunai, ba haka ba ne karatu. In ka hango ma ka wancan ka faɗi a ƙa'idar shi Allah ka faɗi. Ko ba haka ba ne? To haka tsarin tafiya yake. Kawai in Allah ya ce kai abu to ka bari kai Allah yake so ka yi iya nan ka tsaya. Kar ka tsallaka can da ba naka ba. In ka tsallaka can agun Allah ka faɗi. Shehu Ibrahim ƴan uwansa ma sun ma hasada. Su Muhammadu Halifa har ɗaure shi ma na ga an yi da igiya an sa shi a ɗaki. Amma matasan garin da suka gano shi ba a gun suka ƙwace shi. Kawai mutum ya zo ce a zo a yi la ilaha illallah, kawai sai a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, aka fito da shi kewaye gaba ɗaya garin Senegal ana tikan la ilaha illallah. Loko da saƙo aka rinka faɗa Allah, tun daga nan matasa aka farga.
Na.
Aka fara yi. To izo zai tafsirin Qur'ani, sai ya ce da wansa, sai ce Halifa ina so a yi min izini zan tafsiri.
Na.
Sai ce ai baka san tafsiri wai koya ma yake cewa da Shehu Ibrahim.
Na.
Sai ce to ka bari in nan in ban yi ba ko a tambayar ba da amsa ba sai ka ce kan sai ce ban ma izini ba, ba za ka yi ba. Ina bacci Shehu Ibrahim sai ga Annabi Muhammad. Sai ce nema lamun yi tafsiri.
Na. La ilaha illallah.
Na taɓa faɗa a nan go can wajen zagiri mai gowar nan muka fara karatu.
Na'am.
Muka ce idan gun ya kafu za mu dawo nan. Sai aka ce a'a, sai ne mafarki da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Sidi Abdulkadir.
Na.
Suka ce ai ba a nan za a yi ba, nan ɗin dai nan za a zo a yi.
La ilaha illallah.
Kuma na tara su na ce to kun ji kun ji, ai na ce an gama magana.
Gaskiya ne.
Ai matattu na ce ni a gona ba ka tafi take ba.
Na. Gaskiya ne.
Mafarki wanda ma bai kai su ba suke mafarki a karɓa. Bare manyan bayan Allah da sun fi ka, sun fi iyayenka, kai da gani ka sun fi iyayenka.
Wannan haka
Duk cikin waɗannan guda uku in ɗaya to ta nan kai ka san ba su amma mahaifinka ba ne.
Gaskiya ne.
Ai magana ce guda ɗaya. Shi fa mutum fi ka ba ka san ya fi ka.
Kawai.
Eh mana. To shine ya zo ya fara tafsiri. Muhammad Ali ba sai ware masana na hau mutum uku. Yace ku je ku lalike shi. Duk kalmar da ku riƙe ita ku je a take. Wallahi da suka je suka ji tafsirin shi Ibrahim ya ratsa sai suka zama sabo. Suka ce kuma ba mu taɓa jin ma karatu irin wannan tun da muke a rayuwar mu. Na hau ma sun ajiye shi ɗaya.
Eh.
Sun zo, sun zo, Muhammad Ibrahim, kaga yara ne suke a gunsa. I tura wasu guda uku suka manne ba su da ba. Ya tura mutum huɗu, da suka je mutum huɗu sai ɗaya ya ce to ni ba in je in tattaro kayana. Da nan ga karatu na.
Na'am.
Kaga da ina can asirinsa a mutu ya tona kansa. Ina zuwa ya ce Halifa ai da za ka leƙa da kanka ka ji yadda karatun yake.
Eh.
A gaya mun ya ce kai ai karatun nan kamar na mala'iku. Kuma wansa ne fa in ka ɗauki hayatu Shehu da sauransu ka ga gwagwarmayar da aka yi.
Na'am.
Sai wannan sa sai ce to na fahimta abin da ijanyo yake wannan karatun Qur'anin baba.
Na'am.
Sai ya tara mutane a Senegal ice yana so a samo barayi ko kakku guda uku. Wanda duk inda ya kai da bala'i sai sun masa ta aka je a kawo su. Dan ya ce ainihin har rufa ne ya ce yawwa. Tunda kai shi rufa ma yake zai sata.
Na'am.
Sai ce to da kai za a tafi. Ku je baya bacci shi ko wannan nasa da kansa yake cewa wannan shi Ibrahim baya bacci. Duk dare a tsaye za ka tafi shi. Ko yana sallah ko yana karatu ko yana kirkiro wani abu wai diwani.
Na'am.
Wannan kirkiro wani abun nasa ya ce wannan abun nasa sai ya cika duniya.
Eh.
Kawai ta kirkiro abu wai ma sai ya cika to ba gashi ba.
Ya cika duniya.
Ai ka rabu da bawan Allah isa zai abu. In dai kai ikhlasi a cikin abu wallahi ka gama da abu. To ƙarshen mu'amala wayannan guda biyu aka tura su ɗaya ce kai gaskiya ni ba zan iya zuwa mutum da ya ce baya bacci. A je a kama ka sai ya ce ni ina da rufa ita zan je.
Na'am.
Ije i kai i kawo shi Ibrahim yana kan wasu wuya yana kallon sa.
Na'am.
Ya gama kai kawo sai da ya ji gidan an yi shiru. Sadab sadab sai ya shiga. Shi ya sauro ɗaya ya shiga na biyu.
Na'am.
Da ya je na uku sai zan ce wu. Sai ya tsaya cak.
Eh.
Sai waiwai kyanta a shana da ya haka ya haka. Sai ga kura da Musa zaki sai ce salamu alaikum. Ɓarawo ya sallama. Ɓarawo ya sallama. To sai a nan gidan.
La ilaha illallah.
Sai bana ce amin alaikum ce sai ai mun afuwa ai sauri a sauko ka a riɗa mu. Domin kurar da ta riƙa shi aka san ci ya zo kusa.
Gaskiya ne.
Sai ce wani abu ne ce da Allah ya mana afuwa. Yana mutuwa sai ce wallahi zuwa muka yi mai abin nan ko ma dai ba za mu yi abin ba. Mai rufa ita ne ba, to ina rufa ita yake?
Babu.
Ya zo inda aka bi shi, ya zo gun tasarrufi.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Sai ce wallahi na zo nan abin nan ba zan abin ba kuma sauran ma sauran naka ba bai da lafiya. Sai ce me a sauran? Sai ce wallahi shehi zakuna ne da kura ya ce a yan akuyoyi ne ba ce wallahi shehi zo ka gani. To ai shi ya gansu.
Gaskiya ne.
Sai muna ce kunna mu gani ana kyasa sai ga akuyoyi ce a'a. Ce to wallahi kai ma baka san su ba an dare suna canza kansu da kansu. To ka rabu da bawan Allah ka je za a kulla ma makiti. Shi sa duk waliyan nan sai muka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya muka ɗan kakkaranta littafin su dan kar ka zo mana da baibai.
Gaskiya ne.
Mu ce a ba haka ba. Mu abin da muka sani alheri da su. Kuma duk mutum mun san sai an zage shi. Kowa ya tunda bai kai annabi ba.
Gaskiya ne.
Allah kansa da an yarda da shi ayi rigima.
Na'am.
Sai wani suka ce ba shi majusa ma sai su fega suka ce su fa sun san ma Allah ma ba.